Assalamu alaikum. A wannan dan uwa yana tambaya dan Allah ayoyin da ba su da ɗigo a cikin Alkur'ani mai girma. To dan uwa barka dai. Wannan tambayan ina yawan ganin yan uwa suna yin ta, kwanaki ma mun amsa tambaya mai kama da haka. Wato ayoyi guda 8 da ba su da ɗigo a cikin su a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda aka saba a harufan da muke da su a cikin Alkur'ani guda 28, a cikin su akwai harufan da suna da ɗigo. Misali kamar yanzu ba, harafin ba, in zaka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, to in kai ba ɗin, in kai nungunta a ƙasan sai ka ɗiga mata ɗigo. To su waɗannan ayoyin an gina su ne babu harafi mai ɗigo a cikin su. Kamar yanzu in za ka yi ta in ka yi in ka mata nungunta sai ka ɗiga mata 'ya'ya guda biyu a sama. Idan ya ne sai ka ɗiga 'ya'ya guda biyu a ƙasa ko idan nun mai ɗace ko nu ko nu abin nan ko nun guda sai an ɗiga mata ɗa a sama. In shin mai ruwa ce in kai wannan alama guda uku sai ka ɗiga masu 'ya'ya guda uku a sama. To waɗannan malamai sun lura sun gano a cikin Ƙur'ani akwai wasu ayoyi da Allah ya gina su babu harafi mai ɗigo, wato guda 8 ake ba da su a tsangaya. Muna ba da su bawin wannan harji na sananne, kusan kowa da yake zuwa gundar su za a ce ya riƙe su. Ana ba da su guda 8 ne. Suna farawa a cikin abin nan inda Allah yake faɗa a an da aulin rahamani walada, an da aulin rahamani walada. In ka kalli wannan aya zaka ga babu harafi mai ɗigo a cikinta gaba ɗaya. Sai kuma ta biyu a inna ilahakum lawahid, inna ilahakum lawahid, za ka ga ita ma babu harafi mai ɗigo aka gina wannan ayar gaba ɗaya. So sai ta uku kuma salamun ala Musa wa Harun. In ka kalli salamun ala Musa wa Harun shi ma za ka ga babu ɗigo a cikin wannan ayar. Sai kuma lisa'ili wal mahrum, ita ma wannan za ka ga babu ɗigo ko ɗaya a cikin wannan ayar. Sai kuma wasama'i wa tariq, a bisa ruwayar Warshi da muke karantawa, ita ma za ka ga babu ɗigo ko ɗaya a cikin wannan ayar. Sai kuma wa ma'adarika ma tariq, ita ma za ka ga babu ɗigo ko ɗaya a cikinta. Sai kuma wa walidin wa ma walada, ita ma za ka ga wannan ayar babu ɗigo ko ɗaya a cikinta. Sai kuma Allahu Samad, wannan aya ce ta ƙarshe, Allahu As-Samadu, za ka ga ba a gina ta da harafi mai ɗigo ba. To akwai sirri da Allah ya ajiye da yawa a cikin Qur'ani. Sannan kuma malamai sun ga akwai kuma wasu ayoyi da su kuma guda 30 ne daidai, su kuma akwai ɗigon su. Misali kamar Rabbi Musa wa Haruna, irin su qul huwallahu ahad. Kaga Rabbi Musa wa Haruna, in banda wannan rabbin wannan ba da aka mata wannan ɗigon shine kawai mai harafi a ciki. To su wannan ana ba da su yaƙin guda 30 a tsangayance. To wannan dai Allah ne ya ajiye abubuwa da yawa a cikin Qur'ani. Yanzu wannan ayoyin guda 8 a cikin su akwai ayoyi guda biyu, su kuma an gina su ne da harufa guda 16 shida, wato shine 8 sau 2 kenan, adadin yawan ayoyin shi aka gina. Haka dai Allah ya ajiye abubuwa da yawa a ciki. Ai za ka ga malamai da yawa suna abubuwa na addu'a da sauransu na tawassuli da roƙon Allah. Yanzu kaga kamar Asamadu, wato Allah shine Asamadu ko? To kaga in ka ɗauki Asamadu, alif yana zai baka ɗaya. In ka ɗauki a harufan hisabi da ake badawa wanda muke ba da su, alif zai baka ɗaya, lanjaye yana ba da 30, sadi yana ba da 60, minjaye yana ba da 40, dal yana ba da 4. To in ka haɗa wannan adadin shine zai baka adadin ayoyin suratu Taha. As-Samadu shine adadin ayoyin suratu Taha gaba ɗaya a bisa riwayar Hafsu, saboda Hafsu yana ba da su, yana ɗaukan ayoyinsa 134 ne, ai da biyar, mu kuma muna ba da su da 4. To haka dai, to akwai abubuwa da yawa da Allah ya ji a cikin Qur'ani. Allah da ya sa, Allah ya ba mu albarkacin sa, Allah kuma ya sa mu dace, Allah kuma ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.